Dr. Idris, wannan irin jahilci ne wannan. Gaba ɗaya ma baka ma iya kawo misali na farko fa da ka kawo kenan. Gaba ɗaya jahilci ne murakkabi a nan, gaba ɗaya. Gaba ɗaya jahilci ne murakkabi. Illal izkhar a gaban wa aka faɗa? Ba a gaban manzon Allah aka faɗa ba? Idza qila qawlun bayna yaday an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa aqarrahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa qabila, ala yakunu hujjatan wa dalilan shar'iyyan yajibu al-amalu bih? Ya Idrisu, ka ji abin da na faɗa kuwa? Followers ɗinka sun ji abin da na faɗa da larabcin nan da na yi? Followers ɗin Idrisu, kun ji abin da na faɗa? Jahilan banza, mahaukata, marasa lissafi. Mutum ya yi kuskure ƙarara, ku zo kuna goya masa baya, wai Idrisu ikon Allah. Hassada ake masa. Wai mutum da ya yi kuskure an gyara masa, ko dai hassada ake masa, ko kuma wai shi ikon Allah ne. To waye ba ikon Allah ba? Shedan ma ikon Allah ne, Iblisu ma ikon Allah ne. Ma za kharaja an iradatillahi wa mashi'atillah? Menene ya fita daga ikon Allah? Wai yana girman kai, ana gaya masa gaskiya yana tutsu, yana kada hujjoji da dalilai da ayoyi, yana take dalilai daga shari'ar musulunci da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jahilai kuma suna tafa masa. Yana take hadisan manzon Allah, jahilai suna tafa masa. Yana girman kai ga gaskiya, jahilai suna ce masa Idris kenan, ikon Allah, kai kadai gayya. Wallahi Idris ikon Allah ne, mu ma ba mu taba ganin ikon Allah irin Idris ɗin nan ba. Wallahi tallahi ba mu taba ganin ikon Allah irin wannan ba, fi sabilillahi. Nan dai kun yi gaskiya. Eh, Idris ikon Allah ɗin nan, wallahi kun yi gaskiya. Gaskiya ni ma dai ban taba ganin ikon Allah dai a Najeriya da ya kai Idris ba. Ban taba ganin mutum mai girman kai da taurin kai da ƙin Allah da ƙin gaskiya irin wannan mutumin ba. Ina ji maka tsoron abin da ya faru ga Abdallal Qasimi. Idan ka san waye Abdallal Qasimi, idan ka san waye Abdallal Qasimi, bijimin malami na tauhidi irin Abdallal Qasimi, amma a ƙarshe da ya tashi mutuwa bai mutu a musulunci ba. A ƙarshe ya yi ridda daga addinin musulunci. Bijimin malami fa, ƙaton malami fa, babban malami fa, kafaffen malami fa, mai ƙwari, wanda ‘'yan uwansa malamai suke sallama masa in yayi rubutu ko yayi magana. Amma da ke yana da girman kai, yana kuma da ganin ya isa, a ƙarshe da Allah ya tashi jarrabarsa, wallahi tallahi ridda yayi daga addinin musulunci. Wallahi arne ya mutu. Wallahi Abdullah Qasimi bai mutu a musulunci ba, arne ya mutu. Ya koma Kirista, ya auri wata Kirista, wata arniya, da mace ya zama fasto a Kirista, ya auri wata arniya, ya koma yana rubuce-rubuce yana zagin musulunci. Su Sheikh Abdulrahman Sa'adi ne suka dinga yi masa raddi. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Tare da cewa da malami ne sa'ansu, malami ne ɗan uwansu, amma mutum ne mai girman kan tsiya, mutum ne mai shegen taurin kai da kuma ganin ya iya, saboda ya iya ɗin, shi ya iya ma da gaske, bare kai kuma ƙarya ne ma baka iya komai ba, jahili. Amma shi wannan malami fa ne da gaske, amma saboda ƙin gaskiya da taurin kai, wallahi Allah ya jarrabe shi ridda daga addinin musulunci. Amma ku duba ku ji, wai Dr. Idris wai ƙalubale ne in an isa amsa. Kun ji ƙalubalen na farko, gashi al'aurarsa ta fito. Ƙalubale na farko, gashi tsiraicinka ya bayyana, Idrisu. A ƙalubale na farko al'aurarka ta bayyana. Ƙalubale na farko da ka faɗa, al'aurarka ta bayyana. Sannan za ka iya amsa wannan tambayar, ka gaya mana menene alaƙar wannan ƙalubalen da ka kawo da topic ɗin da muke magana cewa ka ba wa kanka siffa cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? In ka kasa amsa wannan tambayar, a cikin followers ɗin naka da kake alfahari da su, followers ɗinka na duniya, followers ɗinka na Afirka ko na Najeriya ko na duniya duka, wane ne zai iya amsa mana wannan tambayar ya rubuta mana a comment section? Menene alaƙar topic ɗin da muke magana da a kansa, me alaƙar topic ɗin da ƙalubalen da Idrisin ya kawo? Wallahi tallahi su ba su gane ba.
Amma suna ta kabbara suna ce masa Idrisu ikon Allah. Wallahi tallahi shi ma ba zai iya bayani ba. Kun ji na rantse da girman Allah? Na rantse da kun san na san shi ko? Kun san dai na san Idrisu ko? Kun san an yi zamanin da wato ba za a yi kai kullun rana ta Allah, rana ta Allah da za ta fito ta faɗi, zai wahala a ce ba mi in mun yi waya ƙanƙanuwa mara yawa ni da Idris mi waya kama sau 5, sau 6 ko sau 7. Ba mi waya ba kenan sosai. Akwai lokacin da za mu yi waya da shi a rana sau 20. Wani lokacin ƙarfe 1 dare ni da Idris sai mu awa 1 muna waya. Kun san na san waye Idris. Followers ɗin naka na duniya na san za su ba da shaida cewa na fi su sanin wane ne kai. To na rantse da Allah, wallahi tallahi Idrisu ba za ka iya faɗin alaƙa tsakanin ƙalubalen da ka kawo da asalin topic ɗin da ake magana kai ba. Wallahi tallahi kai ma baka san me alaƙar su ba. Wallahi tallahi kai ma baka sani ba. Amma kawai mutum ya ɗauko abu, bari ku ji ƙarashin.
A gidajenmu da shi muke amfani, da shi suke rufe ɗakunan su, kabari ma da shi suke yi, suna shan shayi ma da shi, komai suke. Yanzu ma nan akwai a nan ƙasa iskir yana mai ƙanshi take. Ya ce ya Rasulullah ban da wannan, sai maza ce ban da wannan, aka cire ta. To abin da yake son tambayi waɗannan, shin lokacin da manzo Allah ya ce duk kowace ciyawa a yanke ta, da kar a yanke ta, da ba ce ga wacce za a yanke kuma za a ce kar a yanke ta, dan shin lokacin manzo Allah ba masumi ba ne?
To Idrisu baka san al-iqrar ba? Da Abbas ya faɗi maganar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya maimaita, manzon Allah ya tabbatar da maganar. Wannan bai zama sunna ba? Wannan ai sunna ne, ba wai manzon Allah ne ya kuskure ba sallallahu alaihi wasallama. Ba wai manzon Allah ne ya kuskure ba. Wannan ai iqrari ne. Da Abbas ya ce illal izkhar, sai manzon Allah ya ce illal izkhar. Shikenan to maganar Abbas ta tabbata saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tabbatar da ita, ya gasgata ta. To menene kuma alakar wannan da abin da muke magana akai? Me alakar wannan da cewa da kai duk abin da ka faɗa gaskiya ne, yanda manzon Allah duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, kai ma duk abin da ka faɗa gaskiya ne? Me alakar wannan da wancan? Ko da daga baya zaka zo ka ce ai kai ba haka kake nufi ba, kana nufin duk abin da ka faɗa na aya da hadisi. To shine aka ce wancan lafazin naka kuskure ne, ka janye wancan lafazin. Wancan lafazin da kake cewa duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kai ma haka, yanda duk abin da ya fito daga bakin manzo Allah gaskiya ne, kai ma haka, wannan lafazin ake so ka janye. Ka ce jama'a Allah ya saka muku da alkhairi, da waɗanda suka faɗa da kyakkyawan niyya, da waɗanda suka faɗa saboda suna min hassada ina da followers, da waɗanda suke so su ga kuskure na, duka da kowace niyya kuka faɗa, ni dai na gane cewa eh da gaske ne na yi kuskure, na janye, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa kuma niyyarsa ta bi shi, shikenan. Shikenan, me zai cutar da kai? Me zai cutar da kai? Amma ka zo kana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana taka gaskiya, kana boɗarewa gaskiya, ana gaya maka, jahilai suna ziga ka, suna yi maka tafi, kana hauka, kana shirme. Allah ta'ala ya kyauta, Allah ta'ala ya kyauta. Wannan abun takaici da yawa yake. Jama'a bari mu maza mu karasa.
Masumi ne. A lokacin ba wa ma yadda anil hawa il huwa Allah wa yuwa ba da mazala bai mara son zuciya sai masa wai. Haka yake, to haka ya janye da wannan magana.
A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba janyewa yayi ba. Manzo Allah karasa maganar sa yayi, ba janyewa yayi ba. Da manzo Allah ya ce kada a yanki wata bishiya a Madina ko cikin haramin Madina, manzo Allah ba janyewa yayi ba. Da Abbas ya ce illal izkhar, manzo Allah ya ce illal izkhar, manzo Allah ba janyewa yayi ba. Ba kuma dan Abbas ya faɗa ne manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallama. Abbas da Abbas bai faɗa ba, da Abbas ibn Abdul Muttalib ya yi shiru, da manzon Allah zai ƙarasa ya ce illal izkhar.
Ka fahimce ni? A shi wannan hadisin ko a wani hadisin sai wannan istisna'in ya zo. Da haka manzo Allah ba wai ya janye maganarsa ba ne sallallahu alaihi wasallama, a'a, yayi ikrari ne ga abin da Abbas ibn Abdul Muttalib ya faɗa an tariq al-istisna. Manzo Allah yayi takhsisin umumi ta hanyar istisna'i wanda Abbas ibn Abdul Muttalib ya furta, manzon Allah yayi ikrari sallallahu alaihi wasallama. Babu maganar janyewa a nan. Kawo mana wani malami da ya ce manzon Allah ya janye maganarsa. Idrisu, zaka iya kawowa? Buɗe littafi ka karanta mana wani malami da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya janye maganarsa a wannan hadisin. Wa ya faɗa? A ina ne? A wannan littafi? Kai.
A matsayinsa na ma'asumi na kuma ma ya duk anil hawa in ya zo janye ya kina. Oh, dan Idrisu ne ya ce duk abin da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an kuma dai kenan, an gudu ba a tsira ba. Nan ma din dai ya sake kamanta kansa da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Nan ma ya sake kamanta kansa da manzon Allah. Wai ya akai manzon Allah ya janye? Manzon Allah bai janye maganarsa ba. Manzon Allah ya ƙarasa maganarsa ne ta hanyar yin ikirari akan abin da Al-Abbas ya faɗa. Manzon Allah ya ce kada a taɓa wata bishiya a Madina. Manzon Allah ya tsaya iya nan, sai Al-Abbas ya ce illal izkhar, sai manzo Allah ya ce illal izkhar. Manzo Allah ya yi muwafaqa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba magana sai janye ba, yayi ikrarin abin da Abbas ibn Abdul Muttalib ya faɗa ne kawai.
fito a bakinsa gaskiya sai ya zanto shikenan ya faɗi magana ba zai janye ba. Kun gane abin da tamsan ke musu su ba ilu Allah wa yuwa bari mazala bai maka son zuciya sai masa wai haka yake, to haka ya janye da wannan magana.
Manzo Allah bai janye ba.
Na kuma ma ya duk anil hawa in ya zo janye ya kina.
Manzo Allah bai janye komai ba.
Dan Idrisu ne ya ce duk abin da ya fito a bakinsa gaskiya sai ya zanto shikenan ya faɗi magana ba zai janye ba. Kun gane abin da tamsan ke musu?
Kun ji nan ma dai ya sake tabbatar da kamanceceniya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi bata hana shi yayi magana ya janye ba, kuma kasancewarsa ma'asumi din tana nan daram, kuma yayi magana ya janye, kuma har yanzu shi ma'asumi ne, to shi ma Idris haka. Wannan ita ce fahimtar safa. Shi ma Idris haka yana nan daram, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ko da ko yana magana yana janyewa a wani lokacin. Amma dai kada a manta har yanzu daidai yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar duk abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne. Ta fuskar cewa duk abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne, har yanzu yana nan daidai yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan jahilci, irin wannan hauka da shirme da baragada da jahilci da rashin lissafi, jama'a ina za mu kai wannan? Jama'a ina za mu kai wannan? Saboda Allah, ga magana simple and easy, kawai ka ce duk abin da na faɗa a auna shi da maganar Allah, a auna shi da sunnar Manzon Allah, in ya dace da Qur'ani da hadisi ku karɓa, ya ku followers ɗina, followers ɗin Dr. Idris. In Dr. Idris ya yi magana, kada ku ce da abin da Dr. Idris ya faɗa gaskiya ne. Ku auna maganarsa da littafin Allah, ku auna maganarsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta al-kufru ja'izun alaihi. Ba kuskure ba, har kafirci ma Dr. Idris zai iya kafirta ma, zai iya barin musulunci. In Dr. Idris ya yi ridda ya fita daga musulunci, za ku bi shi ku ce kafirci shine daidai, shirka ita ce daidai? In Dr. Idris ya zama mushriki, in Dr. Idris ya kafirta ya fita daga musulunci, za ku bi shi ku ce kafirci shine daidai? To kaga kenan dole a kawo wannan sharaɗin. Gyaran da ake maka shine duk abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, sai an auna shi da maganar Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji magana. Amma wai akan wannan wai sai ka tada jijiyar wuya, akan wannan sai an kai ruwa rana, akan wannan sai an tada ƙura, akan wannan sai an yi martani na sati guda, akan wannan sai an tada jijiyar wuya, akan wannan sai an yi faɗa. Simple and easy, kawai ka ce na yi kuskure na janye. Kana ganin ƙasƙanci ne?
Kana ganin ci baya ne a gano kuskurenka a nuna maka karɓa, kana ganin ka ci baya? To duk wanda yake da wannan siffa ai bai da alaka da ilimi. Ai jahilai ne suke jin nauyin cewa sun yi kuskure, amma malamai ai abu ne mai sauƙi. Baka ji abin da Imamu Malik ya faɗa ba lokacin da wani mutum ya zo ya yi masa tambayoyi 70 da wani abu, ya amsa guda uku, sauran duka ya ce la'adiri la'adiri. Mutumin ya yi mamaki yake cewa Imamu Malik, ni fa aiko na aka yi fa daga gari mai nisa, mutanen garinmu fa suka bani guziri, suka bani abin hawa, suka aiko ni dan kawai in zo in maka waɗannan tambayoyi, kuma in koma in ce musu na zo har Madina na tambayi Imamu Maliku kuma ya ce min in koma in ce bai sani ba. Ya ce kai barin gaya ma, je ka nemi dutse mafi tsawo a Madina, ka hau saman dutsen, ka yi kwarmato, ka yi ihu, ka ce sa'altu malikan wa qala malikun la adri. Ya ce ka hau kan dutse mafi tsawo, ka yi kwarmato, ka gaya wa mutane ka ce na zo na tambayi Maliku tambayoyi da yawa kuma bai san amsarsu ba, je ka gaya wa jama'a. Ai mutane su malamai ai ba sa jin nauyin cewa sun yi kuskure. Idan ka ga mutum yana ta da jijiyar wuya ana ta faɗa da shi, wai ba a isa a tabbatar cewa ya yi kuskure ba. In dai an ce ya yi kuskure to hassada ake masa, ko kuma ana so a zubar masa da followers. Yana da followers ana so a zubar masa. Ni cewa ne Allah ya ƙara ma followers, Dr. Idris. Allah ya ƙara ma followers. Inda dama followers ɗin nan naka ma su bi ka har kabarinka. Inda dama ku wuce da su har farfajiyar kiyama, suna tare da kai da Idris da followers ɗinsa. In aka tsaya za a yi hisabi, followers ɗinka su zo su tsaya a bayanka su ce mu ne followers ɗin Idris Abdulaziz. Allah ya ninka maka followers ɗin nan naka, ya ƙara maka, ya ba su ikon bin ka kabari lokacin da za ka mutu. In za a yi ma tambayar kabari, Allah ya ba wa followers ɗinka ikon halatta inda za a yi ma tambayar kabari. Allah ya ninka ma followers ɗin nan naka da kake alfahari da su. Maganar kawai da muke, kawai ka fito ka ce abin da na faɗa na cewa duk abin da ya fito daga baki na gaskiya ne, na janye wannan maganar ba daidai ba ce. Abin da nake so in ce, so nake in ce duk abin da na faɗa na aya ko hadisi to gaskiya ne, ko kuma duk abin da na faɗa a auna shi da Ƙur'ani da hadisi in ya dace to gaskiya ne. Abin da nake so in faɗa kenan, sai na ce duk abin da na faɗa gaskiya ne. Jama'a, na janye maganar cewa duk abin da na faɗa gaskiya ne, wannan ba daidai ba ne. Iya wannan ake buƙata daga wajenka. Amma ku duba ku ga ya koma zai ƙara ɓaro wa kansa aiki, zai ƙara jefa kansa cikin bala'i da wata musiba ɗin. Ya koma yana ƙara kamanta kansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai ga ƙalubale, in ba su amsa ba zan dawo. Ka dawo ka yi me? Banda wannan jahilcin da kai kuma ka sake dawowa ka yi me?
Su ba da amsa.
In ka dawo me zaka ce?
Gazwat Ahzab, yaƙin kungiyoyi da aka haɗu a Madina, aka taru a manzon Allah. Manzon Allah kira wasu da cikin mutanen Ansar. Akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Sa'ad bin menene Ubada, ya kira su da wasu, ya shawarce su, ya ce ya yi mitin a wani lokaci ko da daddare ko da su ba, da mutanen kabilan Ghatafan cewa su basar da sauran mushrikai da ake taron dangi da aka kashe manzala da arusa shi, su basar da su ikizlan ɗinsu, zai ba su sulusun dibinin Madina. Wato za a raba duk abin da aka samu a wannan shekara, za a raba su kashi uku, a ba su kashi ɗaya su tafi su bar sauran, dan wannan dan musulmi su samu sauƙin faɗa da su, saboda duk an musu taron dangi ne. Yace me kuka gani? Kun san wa shawara fil amr. Sai suka ce ya Rasulullah, Sa'ad bin Mas ya ce ya Rasul
Dr. Idris, da Allah rabu da mu da Allah. Jama'a, bari ku ga wannan hadisin da ya kawo, bari ku ga inda malamai suka kawo hadisin da kuma fahimtar da malamai suka yi wa hadisin. Wannan shine littafin Raudatun Nazir wa Jannatul Munazir na Muwaffaquddin Ibn Qudama. A cikin wannan littafi na Raudatun Nazir na Ibn Qudama, Dr. Idris, idan ka duba juz'i na 1 shafi na 445